Sannan alaramma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci namu mai albarka da ke nan ɗan fili a Malumfashi a cikin wannan azumi mai albarka da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yau muna azumi na 12 na hijira 1443. Jiya mun karkare Suratu Qaf, a yau za mu yi Suratul Balad, wadda ita ce surar da ta biyo bayan Suratu Qaf a wajen sauka. Dama muna tafsirin ne daidai da jeren giyar saukan Alƙur'ani, wato surori daidai yadda suka sauka a Alƙur'ani. La uqsimu bi hadha albalad. Bismillah al-rahman.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لا أقسم بهذا البلد.
Wa anta hillun.
وأنت حل بهذا البلد. ووالد وما ولد.
Me aka rantse mawa?
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Na'am.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد.
Na'am. Wannan Suratul Balad tana cikin surori waɗanda suka fara da rantsuwa. La uqsimu bi hadhal balad. Mun yi shigen irin ta la uqsimu bi yawmil qiyama. Ita ma salo ne irin na wannan suras, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ita ma ya fara da rantsuwa, balma rantsuwan mai wani salo wanda yana ɗaukar cewa ba sai na rantse ba, to amma kuma rantsuwar ce a kunshe. Da ita da la uqsimu bi yawmil qiyama suke da wannan salo. Wannan sura, Suratul Balad, sura ce wadda take cikin ƙisarul mufassal, gajerun surori na al-mufassal, sunan da ake masu kenan, ƙisar al-mufassal. Wannan sura ta la uqsimu lamun ɗin da ta fara da shi, kamar yadda muka fara bayani, ko ya zama ƙarfafa rantsuwar yake, ko kuma ya zama kore rantsuwar yake yi, kamar da yadda yake ala uqsimu bi yawmil qiyama, ko ya zama ba sai na rantse bi hadal balad da wannan garin ba, ko kuma ya zama lallai ina rantsuwa da wannan garin. Duka Larabci ya tabbatar da haka. To kuma wannan gari da Allah subhanahu wataala yake magana Ba nan kaɗai Allah ya rantse da shi ba da cewa albalad ɗin. A cikin suratu Tin ita ma Allah ya rantse da shi a inda ya ce wattini.
والتين والزيتون.
Na'am.
وطور سينين. وهذا البلد الأمين.
Kun ga Allah ya ce na rantse da tinu da zaitun da kuma dutsen ɗuri sinin da kuma wannan garin amintacce. Wannan garin abinda ake nufi da shi garin Makka ijma'an, duk malamai sun yadda garin Makka ake nufi. Bi dalili magana Allah da ya ce wa anta hillun bi hadhal balad. Wa anta hillun, manzo Allah ake magana, kuma gashi a garin kuma aka saukar da sura, dama makiya ce. Kenan duk malamai sai suka yadda albalad gari aka ce, amma wane gari ake nufi? Duk sun yadda garin Makka ake nufi. Malam Al-Qurtubi, malamin tafsiri, sun kawo abin da ke nuni zuwa ga irin wannan rantsuwar da Allah subhanahu wa ta'ala yi. Suka ce ai shigen irin wannan salon ne na magana. Allah ya ce ƙala ma mana aka Allah tasjuda.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Kaga an ce Allah tasjuda, wal muradu an tasjuda. Me ya hana ka yi sujjada? Sai aka ce me ya hana ka Allah tasjuda, kamar ka ƙi yin sujjada. To irin wannan salon ne shi ma aka ce la uqsimu bi hadha balad. Wannan rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yi, ya rantse ne da Makka, manzan Allah yana cikinta. Shi yasa ya ce wa anta hillun bi hadha balad. Ga ka kana sauke a wannan garin, ga kanan a wannan garin na Makka. To Allah yana rantsuwa da shi a lokacin da yake haka. Ko kuma hillun ma'ana al-ihlal dun al-ihram, kana yanayin baka ɗauki harama ba. Allah ya rantse da Makka, ga kamanzan Allah a cikinta, baka yi harama da haji ba ko umra a cikin garin. Duka waɗannan fassarorin guda biyu malamai sun yi su. Imma hillun bi hadhal balad, bi ma'ana kana garin, ko kuma hillun bi hadhal balad, bi ma'ana kana halin baka da ihrami, baka ɗauki harama da komai ba, la umra wala aikin haji. Wanda wannan na biyun yawancin malamai akan haka suka tafi. Idan kuma ihlal ne na cewa ga ka a garin, to shi ma malaman da suka ba da wannan fassarar sai suka ƙari juna ilimi wajen cewa yaushe ne ga manzan Allah a Makka ɗin zamansa lafiya salin alin, suka ce ana nufin amul fatih, shekarar da aka yi fathu Makka, wanda Allah bai halatta wa kowa ita ba kafin manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana halatta ta wajen cewa ya ci ta da yaƙi na wasu 'yan awoyi na rana. Wasu malaman ma suka ce hillun da ake magana kasancewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sanya masa duk abin da ya a cikin ta halas ne, bai yi zunubi ba. Amma su idan suka yi waɗannan abubuwan sun yi zunubi, ma'ana yaƙi a cikinta.
Wasu ma malaman suka ce hillun bi ma'ana mushrikai suna girmama garin, suna ganin darajar garin a cikin zukatansu. To amma a daidai lokacin kuma sun halatta cutar da kai, sun halatta fitar da kai da fatattakakka daga wannan garin. Idan na magana fathu Makka ne, sai ya zama kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ana ba shi labarin abin da zai zo ne nan gaba. Idan na fathu Makka ne, magana ce ta nan gaba, tunda a lokacin ba a riga an yi fathu Makka ɗin ba, sai zama kamar labarin fathu Makka ne Allah ta'ala yake bayarwa a dunkule. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya tabbatar da zamansa a cikin garin Makka ba ƙaramar kariya ba ce, ba ƙaramar nasara ba ce, ba ƙaramar kiyayewa Allah yake yi wa mutane ba da zaman manzan Allah a garin Makka. Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Anfal, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah ta'ala ya ce Allah bai kasance mai yi masa azaba ba kana cikinsu, haka kuma Allah ba zai zama mai masa azaba ba alhali suna neman sa gafara. Ashe wa anta hillun bi hadhal balad yana nuna matsayin a ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka. Zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka kariya ce, wato Allah ya kare wa mutanen Makka azaba saboda kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka. Ashe kenan akwai falala wadda magabata suka samu ta kasantuwar manzon Allah a cikinsu wadda mu ta mana nisa, ba ma iya samunta. Rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramar daraja ba ce. Haka kuma garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu darajar kasancewar nan ne mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya rantse da garin, wa anta hillum bi hadhal balad. Sai Allah ta'ala ya ce wa walidin wa ma walad. Sannan Allah ya rantse da babanmu, ya kuma rantse da abin da babanmu ya haifa. Wato babanmu a nan babanmu Annabi Adam, Allah ya rantse da shi, sannan kuma ya rantse da dukan 'ya'yansa. Shi dama fa Allah yana da damar ya rantse da duk abin da ya ga dama. Shi yana rantsewa da abu ne don ya ƙara wa abin daraja. Kai kuma mutum kana rantsewa ne da Allah don girmansa ya isa a rantse da shi. Shi yasa ɗan Adam bai halatta masa ya rantse da kowa ba sai Allah da siffofin Allah. Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala yana iya rantsewa da komai, kuma duk abin da ya rantse da shi wannan abin ya samu ɗaukaka, ya samu daraja. Wa walidin wa ma walad. Allah ya rantse da uba Annabi Adam, ya kuma rantse da duk abin da Annabi Adam ya haifa, wanda dukkanin 'yan Adam har zuwa ƙarshen duniya Allah ta'ala ya rantse da mu kenan. 'Yan Adam ɗin nan mutane, amma fa mutanen kala-kala. Wataƙila kai a tsammanin ka mu kaɗai ne 'yan Adam, baka sa da wata halitta ba wadda ta lullunka mu yawa, kuma su ma 'yan Adam ne. Za ku iya gano wace ake nufi?
Na'am? Ban ji ba. 'Yan adam sun lullunka mu yawa, amma kuma su ma 'yan adam ne. Na'am? A'a, in na ce mu yawa, Yajuju wa Majuj, Yajuj wa Majuj sun linka mu yawa sau 999. Gaba ɗayan 'yan adam tun da Allah ya halicci Annabi Adam har ƙarshen duniya, duka yawanmu, to Yajuju wa Majuju sun linka mu sau 999. Mu ne kashi ɗayan, su su ne 999 ɗin. Dalili akan haka, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ranar alkiyama wuta za ta zo tana hauka, tana hargowa, tana so a bata kasanta. Sai Allah ya ce wa Annabi Adam, fara bata kasanta don a huta, a fara bata ta fara ci. Sai Annabi Adam ya ce, ya zan yi in san kasanta? Ya zan yi in san kasanta? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, duk cikin 1000 ka ɗebe 999, waɗannan dukkansu 'yan wuta ne, ba wai ba inki. Duk cikin mutum 1000 ɗaya ne kaɗai ba ɗan wuta ba, shi ba kuma ɗayan hisabi za a yi. Lokacin da manzo Allah ya faɗa haka, hankalin sahabbai ya tashi. Da hankalinsu ya tashi, sai manzo Allah ya ce wannan 999 Ya'juj wa Ma'juj ne. Daga nan ne sai hankalin sahabbai ya natsu. Banda wannan, akwai wani shi ma ɗaya tankan da dubu, ɓannar da zai a duniya ba ta gaza ta waɗancan 999 ɗin ba, amma kuma shi ma mutum ne. Waye wannan? Dujal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.